Yarda da wani dan shi ya yarda da fasarar mu. Kun fahimta? Da haka galiban ɗin malamai nasu ne, ba na Annabi Muhammad ba ne. Fasararsu suke bi, ba fasarar wannan ba. Za a ga malami sarki ne yana cewa a'a, mun sani komi na Allah ne, amma ba dole ba sai an bi Annabi Muhammad, ayi haƙuri a zamna lahiya. Yana ganin rishin bin Annabi Muhammad zai zama da mutane lahiya. To kuma bayan wannan suna da wani manufa da suka tsara. Duk wannan sharan fage ne na demokuraɗiyya ne, wane ne wane, su karya kowace ƙasa a duniya. Shi yasa duk ƙasar da suka ga tana barazana, to sai suka yi mata yaƙi. Wannan shi yasa suka kai ma ƙasar Iraki yaƙi don kar ta yi ƙarfi ta buwaye su. Saddam ya saba ma da suke nufi, dole a kashe shi. Kuma suka haɗa kai aka kashe shi. To kafin mu shiga wancan, jama'a, mun yi maganar Yahudawa, mun ce muku miliyan 14 ne, an kashe shi da sauran nawa? To kuma mun ce Allah ya ce su ne aka sarrafi da mafiya yawan rindina. To su Yahudawa kala biyu ne, an raba su biyu. Akwai Yahudawa jinsi, launin hwata, to waɗannan su ne a Isra'ila. Launin hwata ka kai ba Yahudi ne, to su ne a Isra'ila. Akwai Yahudawa na aƙida, kai ba Yahude ne amma ba a fata ba, da haka ba ka kawo ba Isra'ila zama ba, a nan da Magaram za ka zamna, amma ba Yahudi ne. Da haka za ka ma Yahudawa aiki ne, manuhohinsu ne. In soja ne kai, nasu ne. Idan suna buƙatar yaƙi, kai za ka sa su kai yaƙi. Polis ne kai, nasu ne, domin shugaban ƙasar kuma nasu ne. Rundunar ƙasar ku tasu ce, tsarin tsaron ƙasar ku nasu ne, tsarin bankunan ku nasu ne, tsarin likitancin ku nasu ne, tsarin ilimin ku nasu ne. Don haka nan kowa a wurin aikin shi ba Yahudi ne, ya ma Yahudawa aiki. Wanda kuma ya zo ya ce a'a, shi ba nasu ba ne, to ba zai yi mulki ba, za a kashe shi, za a haɗa kai a kore shi, sai dai wanda Allah ya tsare. Kun fahimta? Wannan shi ya sanya Saddam Hussaini suka ce wannan ba namu ba ne. Afghanistan can ma suka ce wannan ba namu ba ne. Aka yi, aka yi, aka gaza, aka ce to a haƙura. Suka ce Kaddafi ma duk da ba musulunci ba yake, to ba namu ba ne, domin shi da sha'awa ra'ayin raya al'umma shi su ci daɗi, su ya gyara ƙasar shi, su samu aikin yi. Yo ai idan mutane suna jin daɗi ba a bautar da su, sai da yunwa da talauci da baƙin ciki da yaƙe-yaƙe da tsoro kan nan za ka sarrafa mutum. Aka kau da Kaddafi. To cikin waɗanda suke Yahudawan da suke kama musu, wallahi tallahi, hadda ƙasar Qatar, duk kuɗinta ita na zuba ma Amerika a tsare-tsaren Yahudawa. Yaya za a yi? Qatar ce za ta zuba kuɗi ko nawa ne aka rusa Iraki. Su suka ɗauki nauyin rusa Siriya, su suka ɗauki nauyin rusa Falastinu, su suka ɗauki nauyin rushe Misra, suka kawo nasu suka sa. Su suka ɗauki nauyin rushe Libya, su ne suka ɗauki nauyin rushe Sudan, suka gusar da Bashar al wannan haka ne? Bashar al-Assad. A ba Bashar al-Assad ba, Umar al-Bashir. Saboda Umar al-Bashir yana da manufa kyakkyawa ta gina Sudan, kuma a ƙa'idan mulkin duniya babu gina al'umma. Da haka in suka samu gwamnati, to da gwamnatin za su yi aiki, tun daga kan shugaban ƙasa da cabinet ɗin shi na gwamnati da gwamnonin da suke jihohi da 'yan sanda da wannan duwan da jandarmomi da guard, da ya zamanto aikin Yahudawa suke. In ka ga juji aikin ba Yahude ne, saboda shi zai ma Yahudawa aiki ne. Saboda in aka kai ƙararka da harkar ɗanka, inda zai yi ƙaranka ka mushi kaza, juji yana iya rihe ka. A addinin shi babu wannan dokai, amma yana amfani da Yahudancin da aka sa mishi, kuma wallahi ba zai ɗaga ba ƙafa ba. In ka ga ɗan jarida, to bai hude.
Dan wannan aikin shi yana suka gaskiya ne, yana yaba ƙarya. Duk wani mutum da zai yi alheri, to za su ta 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 akan yana cewa ɗan ta'adda ne, ɗan kama karya ne. Wanda wannan abin daman tsohuwar al'ada ce ta Iblis. Sai ya duba abu mai kyau sai ya mushi mummunan suna, sai ya duba abu mai muni sai ya mushi kyakkyawan suna don ya biya bukatun shi. Mun fahimta? To su ma Yahuda suka yi cap, suka ɗauko wannan abin daga mai gidansu Iblis. Sai su duba abu mai muni. Yanzu bari maka misali ɗaya. Sai a ce jarumin ɗan fim, amma jarumin mai riƙe uwayen shi bai taɓa saba musu ba jarumi ba sunan shi. Ɗan fim ɗan iska mai rawa da mata tsirara, yana iskance shi, yana ɓata tarbiyya, shi sunan shi jarumi. Kaga jarumtaka ai abu ne mai kyau, sai suka duba ɗan iska suka bashi. Wannan karuwar take rere a fim, tana fim, ita kuma ya kira ta jaruma. Kaga ashe abu mai muni suke shedan yake ma suna mai kyau. Kai kuma da kake koyan Alƙur'ani, sai a ce wannan ɗan gargajiyar da ne, wannan irin mutanen da kansu bai waye ba ne. Kaga an maka mummunan suna, sai jama'a ta ƙi ka. Su kuma jama'a saboda gidadancinsu sunan suke bi, ba aikin da yake cikin sunan ba. Shi yasa suka kawo ƙungiyoyi masu daɗin suna, aka sha mutanen mu a cikinsu duk aka kai su aka ɗibga. Ƙungiyar ya raya ƙasashe ta Amerika, ita kuma take raba makamai ana tawaye, take ba 'yan ta'adda. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam tana hana a bugi ɓarawo, ta hana a ma shege wulakanci, ta hana a ma yarinya, a hana yarinya in ta yi zina a kyamace ta, amma tana kyamar ɗa da uwarshi da uban shi, shi bai da haƙƙi. Sai ka ga 'yan ta'adda su je gari su kashe mutum ya 1000. Idan da za an ba su makamai na zamani, idan aka yi wani kwantan ɓaura aka kashe su, aka ɗauki wannan miyagun makaman aka bi su, sai ka je ca ba ta yi magana da waɗannan Amnesty International, ana amfani da makamai da suka wuce haddi wajen yaƙi da 'yan ta'adda. A shi da makamin ya yi amfani, shi an yarda in mi zai zuba maka ya zuba maka, amma kai ba a yarda. Ka diba fa a nan Nijar fa, sai aka yi ma sojojin Nijar kashedi in suna yaƙi da ɗan Boko Haram su halbe shi da bindiga, sai dai su kamo shi.
Amma shi
Shi da bindiga a hannun shi yana zazzaga musu wuta. Kai da bindiga aka ce wallahi in ka halbe shi aka ga halbi baka kamo shi ba, to ka ta'addanci kai, shi ba ta'addanci bai yi.
Sun zaman lahiya.
Kun fahimta? Da Allah waɗannan ƙungiyoyin duk suwa suke ma aiki?
Yahudawa.
To wai menene dalilin da ake wannan yaƙe-yaƙe? Ai shine muke so mu zo ko lokaci yayi ne? Dan in lokaci ya mu raba bayanan gida biyu. Abinda ake so a cimma, ana so a samu wata World Territorial Government, wata gwamnatin duniya gaba ɗaya, ba wata ke Amurka ba fa, ita headquarter ta a Isra'ila take, amma ba Isra'ila yanzu wadda ka sani ba fa. Isra'ila da suke nihi ta haɗa tun daga inda Isra'ila take har Yaman, har wani yanki na Masar, har Yaman fa Saudiya tana ciki. Shi masallacin manzon Allah, idan waccan gwamnatin ta kama mulki, za a maida shi gidan kiwon dabbobi, a riƙa zuwa kallo me zai na sunan ne. Za su rushe Ka'aba, za su hana sallah. To malamai da suka bincike suke wancan gwamnati suke so su yi shine Dujal. Kamar yadda manzo Allah ya ba mu labari, daman Dujal zai zo, mataimakan shi Yahuda ne, sojojin shi Yahudawa ne. To shi wannan Dujal ɗin, manzo Allah ya mana bayanin duk inda zai bayyana. Amma abin da yake ma waccan gwamnati barazana, yawan al'umma. Yau al'umma ta kai mutane miliyar 8. Shi kuma abin da yake so mutane su zamanto miliyar 1. Ina bakwai? Ku nike tambaya. Duk kashe su za a yi. To kuma ya suka ce sun fahimci wata barazana babba a duniya. Daga shekara 400 da ta wuce ta baya, da 300 ta baya, da 200 ta baya, da 100 ta baya, Idan aka auna daga shekara 100 zuwa shekara 100, aihuwar da ake yi a shekaru 400 da suka wuce, misali mu koma ba shekaru 400, kuna fahimta ta? To aihuwar da ake a cikin shekara 100, yanzu mu a yanzu a shekara 5 ake ta. Ya suka yi, to wannan barazana ne, musulmi ne suka yi yawa aihuwar nan, duk da ma Indiyoyi sun yi yawa, to za a yi ƙoƙarin a ruguza Indiya ɗin, a ruguza China, to amma a fara daga Najeriya da Nijar, saboda su ne suke da musulmi da yawan aihuwa. Shi ya sanya tunda gwamnatin tasu ce ta demokuraɗiyya ce, ita demokuraɗiyya gwamnatin Yahudanci ce. Kira ga luwaɗi, maɗugo, hana sallah, wannan izinin yin zina, duk wani abu na iskanci shi demokuraɗiyya take ɗaure a gindi. Daudu wane ne wane ne, amma ba za ta ba ku dama ba ku bayan Allah. To yanzu he tun da aka kawo demokuraɗiyya daga 1999 a Najeriya, sun da sun samu su suke da gwamnati, to suke ta aiko kuɗi ana ta. In ka tsaya kai lissahi, arewacin Najeriya tun daga 1999 da suka koma demokuraɗiyya, shi wannan yankin bai taɓa ba samun yayi gaba, kullum baya yake, kullum rushewa yake, kullum rushewa yake, har yau ta zo inda ta zo. Saboda mai demokuraɗiyya ce ba a canza ba. Ita kuma ka'idar ta tana so ne ta kai duniya ga shugabancin dujal. Shi ko shugabancin dujal bai san yawan mutane. To ina aka samu matsala? Da demokuraɗiyya ta samu sa'a, to kuma shi ai ka san akwai wata ka'ida ta Allah. Allah ya ce walaula difa'ullahi nasa ba'dhum
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Ba dan Ubangiji yana tunkuɗe wasu mutanen da wasu ba, wasu sun shinhuɗe sharri, sai Allah ya kawo wasu su tunkuɗe wanda masu sharrin, a kwashe su har sharrin su. Allah ce da duniya ta gama lalacewa. To dan dai Allah bai bari. An samu nasarori Afirka ta Yamma gaba ɗaya ana ƙarƙashin demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ko ta samu sakewa, ta ko turo ƙungiyoyinta, banda kisan kai da duk da jini baka jin komai. Ba haka ba kai? Najeriya ana Boko Haram, Nijar ana yi, Chad ana yi, Kamara ana yi, nan kuma Tillabéri ana yi, Mali ana yi wajen Kidal, nan Burkina ana yi. Ina ya rage? In an kare da mu kuma sai a ga ina sai a shiga sauran, saboda munan yankin da yake da musulmi ne ake so a rushe shi. Kwatsam sai Allah ya amfani da a ka'idar da ya gaya mana, la difa'ullahi nasa ba'dhum li ba'd. Allah ya tunkuɗe sharrin wasu mutane da wasu mutanen, ba mala'ika ba ka, a'a, dan uwanka mutum ne ka. Sai Allah ya tunkuɗe, me sunan shugaban Mali na farar hula da aka ture? Bubakar wane ne? Eh eh ABK. Sai Allah ya turo, me sunan ne yanzu? Assimi Goita. Ya naɗe ABK da sharrin shi da wanda aka aiko shi yayi da demokuraɗiyyar shi, ya ture gaba ɗaya. To ai shi ɗaya ne suka yi ta akan a murƙushe shi. Kafin a ida murƙushe shi, sai aka yi mulki a Burkina, nan ma akan danne wanda ya danne ɗin ɗan wajensu ne, shi ma Ibrahim Traore ya taushe shi. Yanzu Ibrahim Traore ba ɗan wajensu bane, ya ce to mun dakatar da demokuraɗiyya, mun soke tsarin mulki, mun soke jam'iyyun siyasa, ƙungiyoyin da suke harkokin siyasa gaba ɗaya mun soke su. Aka yi ta yanzu ana amfani da Najeriya da Nijar wajen ruguza waɗancan. Mu ma 26 ga watan Yuli na 2023 sai aka taushe shi. Har ta ce ina aka ce ke ma bar wurin, ta ce ba za ta bari ba. Kun san dai abin da ya faru. Amerika bar nan, ita ma ta bari. Italiya bar nan, ita ma ta bari. Yanzu inda ya rage musu Cote d'Ivoire, Najeriya, kuma su ma suna cikin haɗari. Shi yasa kake ga ECOWAS ta yi ta hauka, ta yi ta hauka, ta yi ta hauka, kuma har yanzu tana yi.
Yanzu su ECOWAS ɗin da suke yi, shi Tinubu da Alassane Ouattara suna yi ne da Talon don kare nasu mulkin. In wa ECOWAS ɗin nan bata ci gaba ba da abin da take na rusa wannan ƙasashen, to in nan ba su rushe ba, su sun rushe. To yanzu abin da suke gani, tunda suna da goyon bayan ƙasashen yamma, Amerika da Turai, za su rusa mu. Sai Allah da yake difa'ullahu nasa ba'dhum bi ba'din, sai Allah ya hada he gashi da Trump da Zelensky ana nuna yatsa. Kai ya rabu abin da duniya ba a taɓa bai tsakanin Macron da Trump babu gamuci, tsakankanin Ingila da Trump, kai duka tarayyar Turai da su da Trump babu gamuci. To kuma daman Amerika ita ce ƙololuwa da take riƙe da su. Duk ƙarya ne, ba su kai ba kashi 15 abin da suke ba da cikin 100, Amurka ke ba 85. Amurka ta janye, babu 85, ƙaƙa za a yi? Yanzu albashi ma na ƙasar ba za su iya biya ba, musiba ta samu, an rasa yadda za a yi. To yanzu ana takaram karamtu, yaya za a yi? Yanzu kowa nafsi nafsi ake. To kana nafsi nafsi, kai ne za ka dama a Afirka za ka ɗaure mini gindi in yi mandat ta huɗu. Ita ma Faransa nafsi nafsi take. Yanzu Alassane Ouattara ya za a yi mandat ta huɗu? Tinubu ya za a yi ya murɗa zaɓe ya ci? To ku ‘yan tawaye da ake kai muku kuɗi, ƙungiya take kai kuɗin, an rihe compte ɗin, an rihe, an kore su. Amurka ta tsaida ta ce na daina, ina za ku samu kuɗi? Yanzu dole na daji ya fito ya zo gari. Za ku ji nan da wata 6 wannan abin ya tsaya a Najeriya. Amma kar ku ɗauki cewa gwamnati ta yi ƙoƙari, a Allah ne ya ƙoƙari. Su gwamnatin har yau mukiyanku ne. Wannan in suka tsaye da yaƙin suka ce kaza kaza kaza, ku tattara su, ku su ma dai ku sallame su, kar ku sake ku sake ba su dama. Kuna fahimta ta? To wannan ita ce ta kamu 'yan jaridunmu Yahudanci suke ma aiki, likitocinmu. Akwai lokacin da in ka je likita, likita kawai zai ana kai mace kawai za su mata opérer ne. Ka san menene shi? Tu su juya ma'aihuwar dan kata daina aihuwa, su ce kin samu matsala, saboda an biya shi. In yayi opérer zai tura list ɗin operation ɗin da akwai kuɗin da ake ware mishi. Muna nan a lahira za ni biya ni da kai. Me sallah da kai, ka kashe mana 'ya'ya,
Wallahi.
ka kashe mana 'yan uwa, kana yaƙar addinin mu. Akwai jujin da aka ɗauke shi kawai zaman da yake zaman yara yake su kai ƙaran uwayensu, ma haɗu da kai, kai kuma an kai ƙaranka gaban Allah. To yau uwayen gidanka sun haɗi. Me ya sanya duk abin da ake yi bukun bar ba uwaye su aihi ƴaƴansu da riƙe ƴaƴansu, kai ka zo ka yi zamne a birni, wai kai ne mai kare haƙƙinsu? Da Allah wannan rishin kunya da mai ka ba kai ka huda ɗan demokuraɗiyya bai da mutunci. Mutum ya aihi ɗan shi, ya riƙe ɗan shi, yayi kaza da kaza, wai ka ce za ka mai shari'a tsakankanin shi. Allah tsine ma irin wannan harkar. Masu ita Allah shirye su, wanda ba su shirye ba Allah ka tsine musu albarka. Waɗannan ƙungiyoyin kenan. Wallahi duk waɗannan ƴan jirin da kuke ji na ƙasashen waje, za ka je kun taɓa jin an yi wani alheri sun faɗa? A'a, su so suke a yi sharri su faɗa, saboda so suke yi. Ka san me ya damu su? Abinda suke so su ce yanzu da su da uwayen gidansu da 'yan iskan da suka tattala suna kai ma wurare na horar hula hari ne, a ce an kai hari. Ka san menene suke so su yada a duniya? A ce sojoji sun karɓi mulki, sun yi alƙawalin ka zaman lahiya, amma sun gagara ka zaman lahiya. Jama'a, inda demokuraɗiyya ce da ta ka zaman lahiya. In kai mahaukaci ne, mu mahaukata ne. Yo ai ana zamana lahiya, demokuraɗiyya ta ka bala'i, kuma wanda ya ka bala'i ya iya ɗauke bala'i. Da haka nan duk wannan abin da kake ji su suke ɗauko nauyin su, su ce su halbe mu, su kashe mutane. Kar ma in ma ba samu soja su kashe farar hula, su dai yi ɓanna dan a ce an yi ɓanna. Ana yin ɓanna zaka ji ɗan jarida wuf, wakilin BBC ne, wane ne ne, oh, a na jamhuriyar Nijar an kashe akalla mutum kaza, har yanzu dai tsarin tsaro yana cikin wata matsala. Allah tsine muku albarka, wallahi ba wani matsala da muke ciki, yan iska. Ubangiji Allah ya ƙara saka muku talauci. Billahi lazi, da mazan ku da wannan matan da suke labarai a BBC, na rantse da Allah nan da shekaru 10 sai sun yi daka daka.
Ya he kin zo nan kin yi kin dawo nan kin yi kasurwa. Kin yi wanke wanke, kin tuka ma mutane masu kuɗi tuwo su ci. Kuɗi rishin albarka albarka ki. Waɗannan ƙungiyoyin na su fam, su wane ne, su wane ne, duk ƙungiyoyin da aka shirya su don a kashe mutane, ko ta hanyar likitanci, ko a ziga matanku su ɗauki su daina ɗaukan ciki, ko a yi kaza, ko a yi kaza. Dai tsari ne, kowa da inda aka bashi ya tsare ya taimaka ma Yahudawa. Malamai su ma suna ta yawo suna wana, wasu ma sun mutu daga cikinsu. Wallahi addinan nan duk ɗaya ne ai, da Kiristanci da Musulunci, Annabi Musa da Annabi Muhammad da Annabi Isa. A bari in an je lahira an ware, mun ware mutum malam. Ai yanzu kai da ka je lahira, shi yanzu a lahira ya san an ware. Nan kuka ta yawo da Kiristanci da ƙarya, kun san ƙarya ne, kun karanta Alƙur'ani, kun san ba haka nan ba ne. Dan ƴan kuɗin da aka baku in an huta mai sayan jika 40, mutsiyacin banza, mutsiyacin wahi. Waɗannan suke tare da kai wajen jika 600 ke basu. To kun fahimta? Shi yasa suke ce ma mulkin mu mulkin kama karya, bakin suna ne suke mishi. To ai mu na kama karya muke so. Wallahi mu mun san na kama karya. Karyawai mutanen banza aka karya da, kuma mutanen banza aka bari mu ake karya. Ita demokuraɗiyya mu ta karya. Abin da ya sa ni ce muku demokuraɗiyya mu ta karya, dan Allah zan tambaye ku, demokuraɗiyya da aka ta daga nan da Nijar zamanin Ali Saibu, in ka kalli yadda ta zo, haka nan khawarijanci ya shigo, duk irin shiga su ce. Daman in khawarijanci ko ɓanna za ta shigo al'umma, ka san yadda ake fara yi? Yara ake sa su raina manyansu. Khawarijanci ai yara ne suka raina manyan sahabbai, suka raina tabi'ai, suka ce kowa mutumin maza ne yesu. Haka kashe Sayyidina Usmanu, haka kashe Ali bin Abi Talib, aka yi ta kashe kashe, abin da ya same sama cikin musulmi haka ne. Daga nan khawarijanci ya tashi. Da suka zo Maiduguri za su shirya Boko Haram, zan ce yara da suka tara, yaran suka ganin lahin manyansu. So duk da kaga yaro yana ganin lahin manyansu gaba ɗaya ba babban kirki, to banna ce, banna ce zai kawo. Kuma wallahi yan demokuraɗiyya Yahuda suke tura shi. To su ma yan siyasa da za su shigo Nijar ba haka suka yi ba? Muna matasa suka zo suka ce to a nan Damagaram, bari mu fara Damagaram inda muke, duk sarkin da ke ƙasar Damagaram babu sarkin da ba su yi ba jayayya da shi. Kai jama'a, hakan ne ko baka da da Allah zan tambaye ku, hakan ne? Tsakaninku da Allah, na san ku ƴan wajen shi ne, amma tsakaninku da Allah, sun zagi sarakunan ƙasar nan ko ba su zage su ba? Sun zage su. Kai da aka yi gaba in siyasa ta zo tana wasa da gidajen sarakuna, wane in ya hau ya sabkewa ne, in wane ya sa mulki shi ma sabkewa ne. Gida mai daraja, masarauta mai albarka wanda ta fi gidan gwamnati, gwamnan jiha, wai a ce gwamnoni suna wasa da ita, ministrori suna wasa da ita. Dibe da ake wasa da sarautar Kano. Duk wani gajanjani in ya zo sai ya kana shi, wani kwaɗanɗani shi ma in ya zo ya kana shi. Yanzu gidan masarauta kamar ta Kano, a ce wai wani gwamnan jiha ne yake juya ta yana wasa da ita. Dibe da aka zo gidan masarautar sarkin musulmi, wai gwamnan jihar yayi wasu dokoki na rage ƙarfin masarautai.